Kamo sashen Hausa na BBC a kan mita 13 da mita 16 da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare, da fatan kun wayi gari lafiya. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa jagoran juyin juya halin Iran ya gargaɗi masu zanga-zanga a ƙasar da kada su ba waɗanda ya kira makiya ƙofar cimma burinsu. Amurka ta ce za ta ci gaba da taimakawa gwamnatin Afghanistan yayin da Taliban ke ci gaba da karɓe iko da yankuna da dama. Idan shirin ya je Najeriya, tsohon gwamnan Kano kana sanata mai ci Malam Ibrahim Shekarau ya mai da martani ga masu kiran majalisar ta dattawa 'yar amshin shata.
Wannan na ganin ba daidai ba ne a faɗi haka ɗin. An ga irin illar da aka samu a baya. Kuma in guri ya guri ana fitowa a yi suka a majalisa, a faɗi maganganu har ma 'yan jam'iyyar APC ɗin ba abin da ba faɗa a dandamalin majalisa.
To za kuma ku ji yadda ya nuna damuwa akan yadda ake ƙoƙarin dawo da abin da ya kira siyasar ƙauyanci a jihar Kano. Har ila yau a Najeriya, masana sun soma warware zare da abawarsa dangane da sabbin jiragen yaƙin da Najeriya ta siyo samfurin Super Tucano bayan shafe shekaru ana kera sa a Amurka.
Bayan suna gani har hanji da irin wannan jirgin, idan aka samu matuki wanda ya gugu zai iya samun cakuɗan gida guda tara, amma zai iya zaɓa a cikin gidajen nan guda tara wannan gidan shi nake so in samu, kuma shi zai samu ba tare da ya taɓa sauran gidajen ba.
To za ku ji dukkanin waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko ga labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi gargaɗin cewa Amurka na fuskantar annobar corona ta waɗanda ba a yi wa rigakafi ba yayin da nau'in cutar na Delta ke ci gaba da yaɗuwa kamar wutar daji. A wani jawabi da ya a Virginia, Mr. Biden ya ce kaso 95 cikin 100 na waɗanda ke mutuwa ko kuma waɗanda ke kamuwa da cutar mutanen da ba a yi wa rigakafin ba ne.
If you're vaccinated, you're protected. But if you're unvaccinated, you're not. And you're putting yourself.
Ya ce idan an maka rigakafi to kana da kariya, idan kuwa ba a yi maka ba ka da ita. Sannan ya ce abin da hakan ke nufin cewa kana sanya kanka da kuma danginka cikin haɗari. A Australia kuwa an gudanar da zanga-zangar adawa da dokar kullen corona ne a manyan biranen ƙasar uku. Dubban mutane sun taru kan titunan biranen Sydney da Melbourne da kuma Brisbane, yayin da suka yi biris da dokokin yaƙi da cutar suna bayyana adawa ga dokar hana fita da gwamnatocin jihohi suka sanya. 'Yan sanda a Sydney sun kama mutane da dama bayan hana su izinin gudanar da macin. Zuwa yanzu dai an shafe makonni 4 da sanya dokar kula a birnin na Sydney, yayin da mahukunta ke ƙoƙarin yaƙi da sabon nau'in cutar ta corona na Delta. Jagoran juyin juya halin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya yi gargaɗi ga masu zanga-zanga a yankin kudu maso yammacin ƙasar da kada su ba waɗanda ya kira maƙiyan ƙasar damar cimma burinsu, yayin da yake jawabi ga mazauna Khuzestan, inda aka kashe mutane da dama yayin zanga-zangar da aka kwashe mako guda ana yi a saboda ƙarancin ruwa. Ya ce makiya za su yi amfani da duk wata dama da suka samu domin biyan bukatunsu. Tun da farko ya yarda cewa fari ya yi tsanani a ƙasar, kuma ba za a zargi mutanen saboda zanga-zangar ba. Ya gaya wa jami'ai cewa dole ne su saurari ƙorafe-ƙorafen jama'a kuma su shawo kansu. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Amurka Joe Biden ya faɗa wa takwaransa na Afghanistan Ashraf Ghani cewa Amurka za ta ci gaba da tallafawa gwamnatin ƙasar da al'ummarta ta hanyar tura mata taimakon jin ƙai da na soji. Tun da farko Mr. Biden ya ba da izinin sakin dala miliyan 100 na kuɗaɗen gaggawa domin biyan bukatun 'yan gudun hijirar ƙasar da ke rasa matsugunansu, yayin da ƙungiyar Taliban ke ci gaba da faɗaɗa ikonta. Yanzu dai Amurkar na shirin kwashe dubban 'yan ƙasar da suka yi mata aiki a matsayin masu fassarar kalamai da wasu ayyukan wucin gadi, saboda fargabar ƙungiyar ta Taliban na iya far musu. An yi jana'izar tsohon shugaban Haiti da aka kashe Jovenel Moise ƙarƙashin tsauraran matakan tsaro a wajen garin Kafaisiya. Manyan mutane sun halarci jana'izar da aka shafe awanni ana yi, inda suka riƙa girmama shugaban da ke kwance a akwatin gawar da aka ajiye shi mai ɗauke da tutar ƙasar. Matar tsohon shugaban, wacce ta ji rauni sosai a harin da aka kai masa, ta ce ba ta neman fansa ko tashin hankali sakamakon kisan mijin nata.
The question that everybody in Haiti wants answered is who was behind it? Who was the mastermind behind it?
Wakiliyar BBC ta ce amsar tambayar da kowa ke nema a yanzu a Haiti ita ce wane ne ba da umarnin wannan kisa, wane ne ya shirya shi? To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma bari mu je ga rahotanni, inda za mu fara da China, inda ƙasar ta fara ƙaƙaba wasu Tarin ɗaiɗaikun Amurkawa da kuma hukumomin gwamnati takunkumi a matsayin wani martani ga Amurkar, wadda ta sanya wa jami'an China a Hong Kong takunkumi. Daga cikin Amurkawan da abin ya shafi har da tsohon sakatare ko ministan kasuwanci Wilbur Ross. China dai ta ɗauki wannan mataki ne yayin da mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurka Wendy Sherman za ta ziyarci Sin ɗin. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Matakin da China ta ɗauka a shekarar da ta gabata, inda ta bullo da dokar tsaro ta ƙasa a Hong Kong sakamakon zanga-zangar gama gari da aka yi ta yi ta neman dimokuraɗiyya, ita ce ta ƙara zafafa wannan cin tuwon kishiya ramako a tsakanin manyan ƙasashen biyu. A sanadin wannan doka ne Amurka ta zaburo ta sanya wa jami'an China a Hong Kong takunkumi kan rawar da suka taka ta murƙushe masu boran a lokacin. Haka kuma a lokacin Amurka ta gargaɗi 'yan kasuwarta kan haɗarin da ta ce na tattare da tafiyar da harkokin kasuwanci a Hong Kong. Sai kuma a nata ɓangaren, China ita ma ta yunƙuro a wannan karan, inda ma'aikatarta ta harkokin waje ta biyo da martani tana cewa takunkumin na Amurka ba wani abu ba ne face wata maƙarƙashiya ta neman yin kafar ungulu ga harkokin kasuwancin Hong Kong, wanda abu ne da ya matuƙar saɓa wa dokokin duniya da ƙa'idojin alaƙar ƙasashen duniya. Bayan ta yi wannan shimfiɗa ne kuma, sai China ta ce to ita ma za ta sanya wasu Amurka bakwai da hukumomi ko cibiyoyi da suka hada da tsohon sakataren kasuwanci na Amurkar Wilbur Ross takunkumi. Sai dai a martaninta game da ramakon na China, mai magana da yawun fadar gwamnatin Amurka, Jen Psaki, ta gaya wa 'yan jarida cewa matakin na China ba zai sa Amurka ko gezau ba. Ta ƙara da cewa martanin na China misali ne na yadda gwamnatin ƙasar take hukunta ɗaiɗaikun 'yan ƙasa da kamfanoni da ƙungiyoyin farar hula a matsayin wata hanya ta aikewa da saƙon siyasa.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma bari mu je Najeriya. Kamar yadda aka riga aka sani dai, a makon nan ne Najeriya ta karɓi wani kaso na jiragen yaƙin nan da tiyo oda daga Amurka samfurin A2 Super Tucano domin faɗa da 'yan bindiga na cikin gida. A shekaran jiya ne dai shida daga cikin jiragen 12 suka isa ƙasar bayan kwashe shekaru ana ƙera su. To ko waɗanne irin jiragen yaƙi ne waɗannan? Tambayar kenan da Haruna Shehu Tangaza yawa Group Captain Sadiq Garba Shehu mai ritaya, tsohon jami'in sojin saman Najeriya kuma mai bincike kan harkokin soja da tsaro, ga kuma bayanin da ya masa.
Wato shi jirgin Tucano jirgi ne wanda yake tun daga tashin farko dama an kera shi saboda yaƙi kamar irin yaƙi na ta'addanci ko kuma yaƙi da wasu ƙanana-ƙananan abokan gaba, wato yaƙi wanda bai kai irin yaƙi na da ba wanda yake ƙasa da ƙasa. Wato abin da ya faru shi kanshi irin wannan yaƙi kamar na ta'addanci ko kuma wasu su ɗauki bindiga, kaga abu ne wanda ya fara wurin 1990. Kafin wannan lokaci yaƙi da ake samu da kuma irin shirin da sojoji duka na duniya suke yi suna shiryawa ne akan yaƙi na tsakanin ƙasa da ƙasa. Bayan da aka zo aka fara samun daga lokacin Iraq ɗin nan su Afghanistan, aka fara samun yaƙi da ta'addanci, aka kuma samu yanzu maimakon ƙasa ta kai ma ƙasa hari sai a samu daga cikin ƙasar ne wasu ke ɗaukar makamai su faɗa da ƙasa. Sai masana suka gane cewa irin dabaran yaƙin da ake yi da irin makaman da ake aiki da su na wancan lokacin yaƙi da ƙasa da ƙasa ba za su yi aiki akan wannan ba. Saboda mai kaga yaƙi na ƙasa da ƙasa, ƙasa ɗaya ce take yaƙi da wannan ƙasa. In ka je wancan ƙasar za ka ruguza ta, za ka kashe kowa da kowa, haka wancan yaƙi yake. To amma shi yaƙi da ta'addanci ko kuma kamar yaƙi da irin bandit network, kaga mutane ne wanda suke cikin jama'a, ba wata ƙasa kai ba za ka so ka ruguza ƙasanka gaba ɗaya ba.
Waɗannan jiragen na Super Tucano kenan su suna da abin da ake kira precision, wato suna iya gani har hanji su tantance abokin gaba su kai hari.
Suna gani har hanji, bayan suna gani har hanji, jiragen da Air Force suke amfani da su har zuwa yanzu kamar su Alpha Jet da kuma na ƙasan China ɗin nan F7, jirage ne wanda yake saurin su yayi yawa. Sannan kuma saboda jirage ne na jet, in za ka yi amfani da su sai ka je ƙololuwa wurin mita 10,000 sannan za ka yi. To, na ƙasin wannan shine idan matukin jirgi ya zama jirgin yana da sauri da yawa kuma yana amfani a can sama, ba zai iya ganin abin da yake harba sosai a ƙasa ba. So ana iya samun kuskure kamar wanda aka samu 2017 a ran. Sannan kuma yana iya sakowa ƙasa-ƙasa saboda shi injin ɗin shi ba jet ba ne, piston injin ne. Sannan makaman da yake da shi sai yana da missile, wato makami mai linzami, yana da machine gun, yana da rocket, yana da wani makami ma wanda yake wanda kace mai gani har hanji wanda ake kira Advanced Precision Kill Weapon System. Alal misali, da irin wannan jirgin idan aka samu matuki wanda ya gugu, Zai iya samun cakuɗan gida guda tara, amma zai iya zaɓa a cikin gidajen nan guda tara wannan gidan shi nake so in samu, kuma shi zai samu ba tare da ya taɓa sauran gidajen ba. Banda wannan, duka jiragen da sojan sama suke da shi yanzu na Najeriya, ba jirgin da yake da sai zai ci maka zangon kilomita 1000. Shi wannan Tucano ɗin zai iya cin zangon kilomita 1900. So kaga wato a duk inda ya tashi a Najeriya, daga gefe ɗaya zuwa gefe ɗaya zai kai. Banda wannan, akwai zango na lokaci. Jiragen da sojojin Najeriya suke amfani da shi yanzu, ba wanda zai iya tsaya maka a sama da shan mai guda ɗaya ya maka awa 4 da ya sauko. Shi wannan Tucano zai iya tsayawa a sama, in ya sha mai sau ɗaya zai iya yin awa 6 da minti 30. To kaga zai iya zuwa daga duk inda ya taso, in ma a kayan ne za a aje su, zai iya tasowa ya je Maiduguri kuma ya tsaya ya yaƙi na wurin awa 3 kafin ya koma ya je ya sha mai.
Group Captain Sadiq Garba Shehu mai ritaya kenan, tsohon jami'in sojin saman Najeriya kuma mai bincike kan harkokin soji da tsaro. To har yanzu dai muna Najeriya, inda ƙungiyar masu motocin sufuri ta ƙasar wato Road Transport Employers Association of Nigeria ta ce ƙasar na buƙatar miliyoyin motocin haya. Shugaban ƙungiyar Dr. Muhammad Musa Mai Takobi ya ce sun cimma yarjejeniya da ƙungiyar sufurin motoci ta duniya wato UITP domin shigar da babura masu kafa uku ko keke napep 10,000 cikin ƙasar. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya tambayi Dr. Musa Mai Takobin dalilansu na samar da wannan sabon tsari.
A ƙasanmu ta Najeriya muna neman aƙalla ba a ƙasar ba motoci na haya a taƙaice miliyan 18 zuwa miliyan 20. A ƙididdiga na alƙalima yanzu motoci na haya wanda muke da su a Najeriya ba su wuce miliyan 8 zuwa miliyan 8 da wani abu ba. Gaba ɗaya. Kaga kenan ana neman a taƙaice miliyan 12 ko kuma miliyan 11 a misali a cikanta wannan gurbin.
Kuna kira ga gwamnati ne ko kuma kuna shirin yin wani haɗin gwiwa da wasu kamfanoni ko ƙungiyoyi masu ƙarfi na ƙasa da ƙasa domin samar da adaidaita sahu ko kuma a ce keke napep?
Akwai ƙungiya da muke memba a cikinta ta ƙungiyar transport na duniya owners UITP, kuma mun yi taronmu da muka yi da su a kwanan nan, mun nuna musu bayanai da muka tuttura kuma sun turo mana bayanai.
Ka nuna cewa za a fara shigo da wannan wato keke napep kimanin 10,000 a ƙasar. To ko suwa kuke shirin raba waɗannan adaidaita sahu?
Yanzu haka magana da nake maka muna aiki akan wa'annan bayanan. Hanyar da za mu samar wa jama'a sauƙi ta hanyar wannan transport. Akwai mata a Najeriya masu yawan gaske wanda sun rasa mazajensu, sun bar su da 'ya'ya hanyoyi daban-daban. Mun yi magana da su 20,000, an ce za a shigo da 10,000 farko, tukunna a sake shigowa da 10,000. To 10,000 nan da za a shigo da shi na farko, abin da muka ce za mu yi, kaso 75 a cikin 100 a ɓangaren mata za a bawa, kaso 25 shine za a bawa maza. Su za su samu, shi wanda yake aiki shi ma zai samu. Wannan alkawari ne muka yi da su, ba za mu ƙara kuɗi ba, ba haya face za mu bayar ba. Kuma za mu ɗauka maka lokaci wanda in ka biya wannan kuɗi, wannan keke ya zama naka.
Dr. Muhammad Musa Mai Takobi kenan, shugaban ƙungiyar masu sufurin motoci ta Najeriya. To a Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar yanzu agogo na cewa ƙarfe 7 saura minti 17, ƙarfe 6 saura minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Imam Sale ke gabatar muku da shirin safen daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farkon shirin kun ji cewa Amurka ta ce za ta ci gaba da taimakawa gwamnatin Afghanistan yayin da Taliban ke ci gaba da karɓe iko da yankuna da dama. To yanzu kuma sai filinmu na gane mana hanya. Da dama daga cikin 'yan Najeriya na yi wa Majalisar Dokokin ƙasar kallon 'yar amshin shatar fadar shugaban ƙasa, hakan kuwa baya rasa nasaba da yadda aka ga ɓangarorin na aiki tare. Ana dai ganin an daɗe ba a samu yanayin da ɓangarorin biyu suka haɗe kai ba kamar yanzu, duk kuwa da cewa ɓangarorin kan samu rashin fahimta a wasu batutuwan. Sanata Ibrahim Shekarau mai wakiltar Kano ta tsakiya ya shaidawa Ibrahim Isa cewa sanya kishin ƙasa a gaba shine dalilin da ya sa ɓangarorin biyu suke yin aiki tare.
Babban al'amarin da nake ganin an ci ribarsa shine an sami zaman lafiya ko fahimta tsakanin ɓangaren zartarwa da ɓangaren majalisa idan aka kalli inda aka ratso da inda aka taho.
A wancan zango majalisa ta takwas kowa ya ga rigingimun da aka yi. Sai a shekara ana rigima har ma aka wayi gari wato aikin bajet ma ya gagara, fahimtar juna ma ta gagara. To amma wannan yana daga cikin abin da wannan majalisa ta yanzu aka yi tarayya cewa an lashe takobin ba za a tsaya ana rigima ba, ba za a ce babu kurakurai ba tsakankani.
Sai dai kuma ana yi muku kallon wannan zaman lumana da kuke magana tamkar kun zama 'yan kore ne ga ɓangaren zartarwa.
To wannan na ganin ba daidai ba ne a faɗi haka ɗin, domin an ga irin illar da aka samu a baya da kuma irin ci gaban da aka samu a yanzu. Kuma in guri ya guri ana fitowa a yi suka a majalisa, a faɗi maganganu har ma 'yan jam'iyyar APC ɗin ba abin da ba faɗa a dandamalin majalisa. Wata nasara da aka samu kafin shekara ta 2019, an daɗe ana soki burutsu wajen daidaita al'amarin kasafin kuɗi na shekara. Muka lashe takobi muka ce sai an dawo da tsarin Januwari zuwa Disamba, shekara watan farko na watan Januwari zuwa ƙarshen Disamba. Domin wannan yana ba 'yan kasuwa da ma waɗanda suke zuba jari su samar da lissafinsu wato ya daidaita. Aka hura wuta, shugaban majalisar dattijai da na majalisar tarayya suka tsaya tsayin daka, aka ƙi tafiya hutu, aka matsa sai da ɓangaren president executive zartarwa suka kawo budget, kuma aka samar da budget na Januwari zuwa Disamba shekara ta 2020 da wannan kuma ta 2021. Alhamdulillah, gaskiya wannan ya samar da kyakkyawar dangantaka a fagen tattalin arziki. Akwai wata gaba kuma da take da illa a baya. Sanda ake dokokin nan ba a shigo da ɓangaren zartarwa su fahimci me ake sanda ake yin dokar. A majalisa ta zango na takwas wanda aka yi daga 2015 zuwa 2019, shugaban ƙasa ya dawo da dokoki guda wajen 39 wanda bai sa hannu. To kuma abin da ya haifar da wannan shine ba a tafiya da juna. Yanzu misali in za a yi sabuwar doka da ta shafi ma'aikatar noma, sanda aka fara a majalisa akan tuntuɓi ma'aikatar gona, akan tuntuɓi duk wasu hukumomi da suke da ruwa da tsaki a wannan, a tattauna da su yadda in an gama an kai wa ɓangaren zartarwa zancen ba zai zama sabo ba, domin su ne za su ba shugaban ƙasa shawara na ƙauli da ba'adin wannan doka a sa hannu. Wannan ma ba ƙaramar nasara aka samu ba. Na yi imanin da wuya daga cikin dokokin nan wajen 50 da 'yan kai a samu wa'yanda president zai dawo da su cewa bai sa hannu ba.
Ka ce wani lokaci kukan fito ku soki abin da kuka ga ba daidai ba ne, amma kuma wasu na ganin cewar ɓangaren zartarwa kan taurare ba tare da an saurari abin da ku kuke faɗa ba. Misali lokacin da ake magana akan hafsoshin tsaro na Najeriya cewar lalle sai a sauke su. A ƙarshe sai daga baya tukunna sannan ɓangaren zartarwa ya yi wannan. Baka ganin cewar kamar watakila ɓangaren zartarwa baya ma jin matsin lambar da kuke?
To wannan yana daga cikin irin wato abin da yake jawo 'yar turka-turka. Babu laifi ɓangaren zartarwa su suke aiki da mutanen nan, su suka san wace irin waina suke toyawa. Amma kuma dimokuraɗiyya ta haifar da cewar ko da kai kake aikin zartarwa to lallai kunnenka da idonka kuma ya saurari abin da mutane ke faɗa da irin hukuncin da mutane suke. Domin duk abin nan da kake na aikin zartarwa ai don jama'ar ake yi, kuma akan idon jama'ar ake. Kuma lallai a saurari shawarwarinsu. Idan shugaba a ɓangaren zartarwa ya ɗauka cewa abin da ike kawai shine daidai, to ana samun kuskure. Ba yadda za a yi jama'a su yi tarayya. Yanzu mu a majalisa, mu in ka tara majalisar dattijai da ta tarayya mutum 469, aka jingine saɓanin jam'iyya gaba ɗaya, aka yi ittifaƙi cewa tunda abin nan ya ta'azzara a sabunta wa wa'annan jami'an tsaro nishaɗi, kuma uwa uba ma dai lokacinsu ya yi na aiki, babu hujjar da za a ƙara musu tsawon lokaci. Wannan ya jaza damuwa ga mutane ƙwarai da gaske, kuma yana daga cikin irin abubuwan da za su iya haifar da jayayya a dinga ganin kamar wato ba tare ake tafiya ba. Duk da dai an zo an yi a ƙarshe kuma alhamdulillah an ga abin da shi kansa shugaban ƙasa a jawabi ko tattaunawa da 'yan jaridu ba daɗewa ya nuna cewa ai a ƙarshe ai ya canja wa'annan jami'an tsaro, da Allah a ba su lokaci a ga rawar da za su taka.
Ka yi shekara 8 a matsayin gwamna, yaya ka ji da ka zo kuma nan majalisar dattawa Kuke zama tamkar 'yan makaranta a yi ta muhawara. A wancan kuna ba da umarni, nan kuma sai dai ku ba da shawara.
To, kowane ɓangare yana da tasa wato ƙalubalen. Duk da dai aikin majalisa ba sabo ba ne ɗungurungum a wajena, domin na yi aiki da 'yan majalisa tare shekara 8. Kuma alhamdulillah, jama'a su shaida ne, mun samu kyakkyawar fahimta. Duk da muna da 'yan hamayya ma guda 12 ko 13, amma dabarar da muka yi, kusan duk ƙarshen wata da ni da su da mataimakina da sakataren gwamnati za mu zo mu zauna da su 40 ɗin nan. A ci abinci, a yi raha, sannan a tattauna wato al'amarin aiki. Kullum na kwatanta kamar zaman mace da miji ne. Idan ba a samu fahimtar juna tsakanin miji da mata ba, shi zai je ya fafutuka ya samo kuɗin cefane ya cefane. In ya kawo, ita za ta yi fafutuka ta gyara cefanen nan ta yi abinci, da miji da matan su hau tebur su ci abinci. Idan aka samu rashin fahimta, to ba za a samu yadda ake so ba, ba za a samu cin abincin da ake buƙata ba. A yanzu ba na cikin shugabancin majalisa, amma dai muna ƙoƙarin ba wa su shugabannin majalisa cewar kada su bari majalisa ta yi nisa tsakaninta da ɓangaren zartarwa. In ma su ɓangaren zartarwa ba su neme su ba, su yi ƙoƙarin kusanta su don a rage zafin rashin fahimta.
To bari mu taɓo batun tsaro a Najeriya. Kusan za ka ga kwan gaba kwan baya ake yi, sai abu ya yi kamar sauƙi ka ga yana ta'azzara. Shin yaya kake kallon wannan lamari ne?
Gaskiya abu ne mai tada hankali ƙwarai da gaske. Kusan kullum ka ji an kashe 50, an kashe 30, an kashe 100. Ko kiyashi ne ake yawan kashewa da wannan nan ba za ka ji tausayi, za kuma ka ji cewa ba a kyauta ba. Za kuma a samu damuwa ƙwarai da gaske. Ana sace mutane, wasu ma gashi ana kaiwa ga ana kashe su. Yara ƙanana daga makaranta. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Illa kullum babban al'amari dai mu ci gaba da addu'a da istighfari da komawa kan abin da yake daidai. Na ɗaya kenan. Na biyu, tilan ne shugabanci a samu adalci. Duk inda babu adalci a shugabanci, to Allah zai zare hannunsa daga wannan shugabanci. In ko akwai adalci, an ce ko da da kafirci ne, za a samu zaman lafiya, za a samu fahimta. Na biyu, a aikace gwamnati tana da ƙalubale mai yawa, wanda jami'an tsaron nan mun san ba su da yawa, mun san babu isasshen kayan aiki, mun san lafiyarsu da walwalarsu ya yi ƙaranci. To duk waɗannan ya kamata, duk da dai zango ne mai tsawo da aka baro, amma dai wuyar aiki an ce ba fara ba. A yi ƙoƙari a gyara waɗannan al'amura. Na uku, tilas sai mun dawo fa kusan an yi wa mutane jagoranci a gwamnatance sun kula da tsaron garuruwansu. A dawo da tsari na community policing. Hisba da muka yi a Kano ai community policing ne. Gwamnati ce ta jagoranci tsarin, muka yi doka, muka jawo sarakuna da dattawan gari. A kowace mazaɓa mun ɗebi 'yan hisba mutum 20. Ba mu ne muka je a gwamnatance muka zaɓa ba. A'a, dagaci da hakimi da dattawan gari da su liman da su waye muka sa, aka yi musu training, muka samar da ƙa'idoji na aiki, aka zaburar da su, kuma ana ba su allowances. Wasu ma suna da ayyukansu. Wallahi cikin shekara ɗaya da rabi, ba cika shekara 2 ba, duk wata fitina ta shan ƙwaya ne, shan ganye ne, sai da ganye ne, karuwanci ne, sai da giya ne, sai da ya zama lungu da saƙo na Kano babu su.
To amma ta ina ita gwamnati za ta fara a irin wannan lokaci da ake kukan ma rashin kuɗi haka?
A ni ban yadda rashin kuɗi zai hana a yi wannan tsarin ba. Ai in ana zancen tserar da rayukan mutane da zaman lafiyarsu, ai babu zancen za ka ɗau kuɗi kai wani abu. Har yanzu ana ciwo bashi a yi gida, a yi hanyoyi, a yi gadoji, a yi waye. Ko nawa za ka kashe, ko tirejaran nan zai ƙare, ka zo ka yi mutane tsarin zaman lafiyarsu, ai ya fi amfani, ya fi mutunci. To gaskiya a nan gizo yake saƙar. Amma yanzu yanda ake yin cinyedu, local government sai ka wayi gari in banda albashi ba abin da suke iya tsinanawa. To haka ba za a samu wannan ba. Kamar yadda na ce da muka yi hisba, ai local government su suke ɗaukan nauyin tafi da hisbar su a ƙananan hukumominsu. Kuma aka samu ci gaba, aka samu walwala.
Bari mu je ga siyasar jihar ka ta Kano. Jihar Kano a baya bayan ita ma an samu tururuwar mutanen da suka baro jama'iyyansu suka dawo jama'iyyar ku ta APC. Ya kake kallon wannan matakin?
Wannan abin murna ne, abin mu ƙara gode wa Allah ne, domin shi ɗan siyasa, ɗan jam'iyya kullum murnarsa shine ya samu ƙaruwa. Shi sa ba a taɓa rufe ƙofa ga wanda izo zai shiga jam'iyya. Har ma mutane cewa jam'iyya ai kasuwa ce. Za ka je ka shiga kasuwa a duk sanda kake so, ba wanda zai ce da kai yau kar wane da wane kar su ci kasuwa. Illa kullum abin da kuma muke cewa shine yawan al'umma abin alfahari ne, amma yana zuwa da ƙalubale kuma yaya za a riƙe al'ummar a tafi da su. Nan ma maganar adalci take shigowa. Domin duk inda ka ji jam'iyya ta cika, to in aka zo maganar takara a nan za ka ji kwaramniya. Ni kuma kullum na cewa wato 'yan takara su ne kwalliyar jam'iyya. Ba laifi ba ne a sami 'yan takara da yawa sun fito nema. A'a, wace hanya shugabanni suka bi aka samar da maslaha shine abin kallo. Shugabannin jam'iyya da shugabannin da suke da gwamnati su ne wajibin yin adalci ya rataya a wuyansu. Su yi wa mutane adalci, kar a zalunci wani, kar a hana wani takara, kar a taɗe wani don ba a son sa, ko a je a karɓi kuɗin wani, ko a ce an yi disqualifying wani bisa ƙarya. Ai mun gani a ƙasar nan akwai waɗanda sai sun je kotu kuma su yi nasara su kada jam'iyyar. Akwai da yawa inda an mai da su ma kujerun gwamna, an mai da su kujerun majalisa, saboda jam'iyya ta yi ƙulle-ƙulle an hana musu takara, sun je gaban alƙali, alƙali ya ce ba a yi musu adalci ba, a dawo da su. Kuma duk jam'iyyun sun yi irin wannan laifukan, kotu ta warware ta ce ba ku yi adalci ba wajen fitar da ɗan takara.
To amma daga yadda ka ga tafiyar kanan, kana ganin za a samu wannan adalcin?
To yanzu dai an zo wata gaba wadda 'yar manuniya za ta nuna. Yanzu za a zo zaɓen fitar da shugabannin jam'iyya tun daga mazaɓa zuwa ƙaramar hukuma zuwa jiha. Muna nan muna jira mu ga tsarin da za a fito da shi da irin matakan da za a ɗauka. Mutane suna kallo domin mutane ne 'yan jam'iyyar nan, kuma suna jiran su ga wani tsari za a yi na fito da cewar an yi wa kowa adalci.
Sai dai kuma daga tuttuɗowar da wasu suka yi suka shigo jama'iyyar, har an fara samun sa'insa tsakanin magoya bayan wasu da ake ganin watakila su ne za a karkata wajen tsayar da 'yan takara haka na gwamna a jihar taku ta Kano.
To ina ganin zarge-zarge dai a jam'iyya ko a cikin wata ƙungiya ba sabon abu ba ne. Mutane za su dinga zargin a'a watakila wane ake so a tsayar, wane ake so a tsayar. Duk wannan yawanci wato zantuttuka ne na zauren hira. Wasu kuma abin da Bature yake cewa body language, yadda aka ga ana mu'amala da wasu sai a dinga zancen kai duk yadda aka yi su wanan nan su ne da nasara, su wanan nan su za a tsayar. Wannan duk lalube ne. In a ƙarshe aka tsayar da maslaha, kuma na gode wa shi mai girma gwamna shugabanmu na jihar Kano, na ga maganar da i kwana biyun nan da ana hira da shi a tsarin dimokuraɗiyyar nan, shi ma ya jaddada ya ce mutane su ne za su fitar da waye zai gaje shi, waye zai takara. Kuma masu nema suna nan, kuma kamar da na ce babu laifi masu neman mukamai, yau ma masu neman gwamna a Kano sun kai su 100, wallahi babu laifi a jam'iyyar APC. Kowa ya fito, abin da kawai muke ganin zai zama illa ya zama na ana hamayya ta gaba. Kamar yadda labari yake zuwa mana wasu magoya baya suna ɗaukan makamai suna sare. Wannan ƙauyanci ne, shirme ne, kuma ya saɓa wa tarbiyya, ya saɓa wa tarbiyya addinin mu.
Sanata Ibrahim Shekarau kenan, ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Kano ta tsakiya, a hirarsa da Ibrahim Isa. To masu sauraro, za ku iya leƙawa shafinmu na intanet wato bbchausa.com domin samun labaran da muka wallafa. Babban labarinmu na cewa wato ana ƙoƙarin dawo da siyasar ƙauyanci a Kano, kamar yadda aka ji daga bakin tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau. Sannan akwai labarin wasanni mai taken Chelsea za ta yi ciniki mafi tsada yayin da ita kuma Arsenal take neman kuɗin sayan ɗan wasa. Akwai kuma bidiyon yadda mace za ta kyautata zamantakewa.